Bismillahirrahmanirrahim. Sanadin Boko. Babi na 24. Kawai sai na ga manaja ya miƙo min doguwar takarda. Na ce me ya faru? Ya ce masu gurin ne suka buƙaci a sallame ki. Na ce ni kuwa me na yi za a sallame ni, me na yi musu? Ya ce wannan kuma sai ki tambaye su. Na ce shi kenan, na tashi na yi bankwana da su Musa. Gidan Rahama na je da kukana. Ɗan aikin da nake ji da shi yake rufin asiri an tsige ni a kai. Dariya ta saka min wai gurin fa na maman su Abubakar ɗinki ne. Na ce ai nawa ne ma Abubakar ɗin. Ta ce eh mana jiya ya zo, na san dai kun sasanta. Na ce ni ban gan shi ba. Cikin mamaki ta ce bai zo gurinki ba? Na ce ban gan shi ba. Ta ce ɗazun nan ya sallama da mu ya koma. Na ce to don Allah a haka za ka auri mutum? Rahama ta ce to har bikinku ya kusa don haka sai ki soma shiri. Na ce Rahama abubuwan da suke faruwa a kaina tamkar a mafarki. To yanzu auren dole za a min ko kuwa? Ban san lokaci komai ba a kan auren. Rahama ta ce saura sati 2. Na ce um. Ni dai zan ga ikon Allah. Ina zuwa gida na tarar an canza min kwaɗon ƙofata. Na yi turus na juya na nufi gidan su Rahama. Cikin fara'a Mama ta tare ni muka gaisa. Ta turo min kwanon ɗanwake tana cewa maza ki ci mutumin naki. Na ce Mama ba ta cin ɗanwake nake ba. Na zo ne na ga an canza min makulli. Ta ce yaron nan Abubakar ya kawo ya gaya min ai kun yi sallama ko? Na dube ta ina so na fahimci Abubakar ya zo ne. Ta ce i har ma ya ba ni 2,000 kya yi masa godiya ma. Na ce to amma ni fa ban gan shi da idona ba. Mama ta ce ya Hausar ba ki gan shi ba? Ya ce min kun zanta yadda bikin zai kasance saboda lokaci ya ƙure. Na ce to ban san an yi ba. Mama ta hau ni da faɗa. Wai in dai nutsu in so ne in kishi. Na dai ce a bani makulli. Ta bani na nufi gida na buɗe ƙofar. Buhun shinkafa ne ƙarami sai sabulun wanka da na wanki, sai kayan ti da kuɗi 5,000 na gani, sai takarda a kan kayan. Ga abin da takardar take cewa: Na san cewa kin san komai game da aurenmu da ke gabatowa. Waɗannan kayan abincinki ne na san za su ishe ki kafin bikin. Sannan na haramta miki zuwa gurin aiki, makaranta kawai na aminta ki je. Duk son da nake yi wa Abubakar sai da na ji haushi ya kama ni. Wace irin ƙaddara ce wannan? Wane irin iko ne Abubakar yake min? A haka zan je gidansa yana min wulaƙanci? Ni fa Allah ya sani ba zan ɗauki wulaƙanci ba. Ni kaɗai na dinga jaraba ina mita. Daga bisani na yanke shawarar kiransa a waya. Sau biyu tana yi tana katsewa ya ƙi ɗauka. Na kara cikin ɗan takaici. Na zauna na rubuta masa text. Ka sani fa ba na son ka. Sannan ba zan yi auren wulaƙanci ba don kawai kana so na. Sai ka dinga nuna min iko? Don ka sa an sallame ni a gurin aiki ko kana taƙama naku ne? To zan nemi wani. Kuma ban ce ina neman taimakonka ba har da za ka kawo min abinci tare da ƙarfin halin canza min kwaɗon ƙofa. Ina kammalawa na tura masa saƙon text ɗin, zuciyata cike da fushi da takaici. Yana jin shigowar saƙon amma bai duba ba, domin yana zaune gaban dadarsu ne. Yana so ya yi mata batun da ke tare da shi. Ta ce ina jin ka. Ya ce daman Dada ina so na yi magana ne a kan kayan lefen da za a kai. Ina so idan na je Dubai na ƙaro wasu. Dada sai ta saki baki kawai tana kallon shi. Lallai Abubakar ya zo da sabon salo. Sai ta ja tsaki ta ce, kai yanzu yaron nan har ka yi girma da kuɗin da za ka zo ka ce za ka haɗa kayan aure? Ka manta kenan duk abin da Lamiɗo yake yi kai bai maka ba kenan. Sanin kanka ne duk wanda zai yi aure a cikin zuri'armu, Lamiɗo ne yake mishi komai, shi ne ni za ka zo ka ce wai za ka yi wani kaya. To shi kenan ka je ka yi, amma ba da yawuna ba. Kai ba ka da tunani ne? Wace irin yarinya kake nema da kake rawar ƙafa a kanta haka? Ni dai ba za ka jawon magana ba, ka tashi ka ba ni wuri. Ya tashi jiki a sanyaye tare da cewa ki yi haƙuri. Ya ce kuma duk abin da kuka yi daidai ne. Sai ka zuba ido ka ga abin da Lamiɗo zai yi, shi kenan je ka. Yana fita suka haɗu da Hashim yake gaya masa yacce suka yi da Dada. Ya ce kai ma ka yi laifi. Kana so ka jawo wa Hafsa tsana a dangi ko? Ka bari ka ga iya gudun ruwansu, ai sun san komai a kai. Ya ce to shi kenan to shi kenan. Tabbas familin Lamiɗo auren farko yi maka za a yi. In kuma ka cika zaƙewa yanzu za a ce maka rashin kunya. Balle Hamma da ya fice tun da ya ɗauka 'yar waje bare. Bayan sun gama magana da Hashim yana kashewa sai ya ga text ɗin.
Ya buɗe ya duba ya ja tsaki ya miƙe ya zauna bakin gadon tare da ɗauko wayar shi. Nan take ya ga ya dace ya ba ta amsa, don haka ya rubuta cewa, ban damu ki so ni ba, asiri fa zan rufa miki, in ba ni ɗin ba ma wa zai auri 'yar gagara? Zancen aiki kuwa, kya iya komawa. Ba ki ji maganar iyayenki ba, ni za ki ji tawa? Kya iya yin duk abin da kike so, tunda kina da 'yanci. Barikin kenan. Lokacin da saƙon ya shigo wayata kuka na saka. Mijin da zan aura ke faɗa min haka. Na kira Rahama ina kuka wiwi na faɗa mata komai. Ta ce ki yi haƙuri zan kira shi. Na ce kada ki yi masa magana illa kawai ana ɗaura aure zan kama gabana. Rahama ta ce ki yi haƙuri ina nan zuwa. Su da Sagir suka zo da dare lokacin na idar da sallar isha'i kenan. Shaddad yana kwance kusa da ni. Ko abinci na kasa ci. Suka yi sallama na amsa suka zauna Rahama ta ce, wai mai ya faru? Na ce Rahama duba text ɗin nan. Na miƙa mata wayar ta karanta, tana gamawa sannan ta miƙa wa Sagir. Shi ma ya ce ki yi haƙuri, wallahi ni na san Abubakar yana son ki. Kiran kanki karuwa da kika yi shi ne silar fushinsa. Rahama ta ce kuma ya ƙi ya saurari kowa ya ji yadda abubuwa suka faru. Na ce ni dai gudu zan yi matsawar aka ce yau shi ne mijina, duk da cewa na san ina son shi. Sagir ya ce in kin gudu ma iyayenki za su ɗauka, wace rayuwa za ki samu a gaba? Kuma za ki sake samun wanda kike so kamar shi? Duk waɗannan tambayoyin ya kamata ki yi wa kanki su, sannan ki amsa su duka. Na fashe da kuka. Ba ni da zaɓin da ya wuce haƙuri domin Sagir gaskiya ya faɗa min. Allah ka shige min gaba. Rahama ta ce, ya zo ne a kan batun wane irin shagali za mu yi, saboda katin da za a bugo, na san dai ba ki wuce walima ba shi ya sa na faɗa masa haka. Na ce wa na sani da za a buga kati, ni walimar ma ba zan yi ba. Rahama ta ce ka ji ta ko? Shi ya sa nake ta gaban kaina, na san ba za ta ba da haɗin kai ba. Sagir ya ce yanzu dai Hafsa a shawarce ki zuba mana ido. Naki bi ne kawai. Na ce a'a kun zo da abin da ya saɓa ma shari'a ba zan ba ku goyon baya ba. Suka yi dariya. Haka suka yi ta lallashina tare da kare Abubakar har dai na ɗan ji sanyi suka tafi. Bayan Rahama ta yi delete ɗin text ana sauran kwana 10 biki, danginsa suka nufi Kaduna da lefe. Saitin akwati mai biyar ɗauke da kaya masu tsadar gaske. Gwaggwanninsa sun yi mamaki ganin gidan da Abubakar ya nemo aure, talakawa ne lis. Sai dai an karɓe su cikin karamci da kayan abinci da na sha masu kyau, wanda Murja matar Yaya Umar ta yo. Ɗakin Baba aka share aka shimfiɗa darduma. Bayan sun ci sun sha suka yi sallah sannan aka buɗe kaya. Matan gidan suka shigo suna ta yabawa saboda irin wannan kaya haka. Ɗaya daga cikin 'yan kawo kaya ta ce ina amaryar ne? Baba ta ce tana can Kano tana karatu a can. Umar ya kawo 10,000 na tukuici tare da cewa su yi haƙuri sun gode. Ko da suka dawo sun ce an karɓe su hannu bibbiyu, kuma suna da karamci, iyayenta sai dai talakawa ne lis. Dada ta ce shi dai ya sani, kuma ya jiyo. Waya Rahama ta kira Sa'adu ta makarantarmu, take gaya mata batun aurena yacce za su shirya. Sannan ta ce don Allah gobe za ta zo har makaranta ta ba ta kati don ta raba wa ƙawayenta. Sa'adatu ta ce Allah ya kai mu. Rahama ta dube ni ta ce kin ga illar ƙin shiga jama'a. Wallahi ki canza hali, don family ɗin da za ki shiga suna da yawa. Abubakar ya zo gurin Rahama ya kawo mata katin biki da duk wani abu da za mu buƙata. Sai hotuna da ya ce ta ba shi don can dangin sun matsa a kawo hotuna, saboda suna son kalanda da memo. Rahama ta kira ni a waya tana shirya zan raka ta gidan matar kwamishinan ilimi. Ta ce please na ƙura a raka saboda sutura ita ce mutum. Ban kawo komai a raina ba na ci kwalliya na saka after dress a kai. Ita ce da kanta ta ja motar tare da yi mata tsiwar cewar har kin ƙware da za ki cire L ɗin. Ta ce hannuna ya faɗa kin san ni da karambani. Muka tsaya wani gidan hoto mai kyau. A nan ta ce min hoto za mu karɓa ki shigo. Na je wajen hoton muka shiga. Rahama ta je ta yi magana da wani mai hoto na ga suna magana. Amma ban san me suke cewa ba, na dai tsaya a ciki. Da ta zo na ce mata ina hoton, sai ta ce wai sun ƙone. Sai dai a sake wani. Ina zaune gefe aka yi mata wajen kala biyar. Ya nuna mata ta ce ya yi. Ya ce to ni fa? Ta ce a'a Hafsa ai ita ba ta hoto. Ya ce to shi kenan. Na ce in gani Rahama? Ta ce a'a ba zan ba ki ki gani ba. Muka zauna zaman jiran karɓa. Aka yi editing ɗin shi na ce ka wanke mai kyau sosai fa. Muka karɓa muka fito.
Muna hanya na ce, ina gidan kwamishinan? Ta ce, daman hoto ne, na san idan na ce miki ki raka ni ba za ki ba. Na ja tsaki tare da cewa, to kai ni gida. Bayan la'asar lis ina duba wani littafin masu fasaha wanda yake burge ni na Ikilima. Shaddad na gidan Mama. Na tura shi don in nutsu ina son in samu wani abu da zan ƙaru da shi cikin halayen Ikilima. Duk da ciki-ciki ya yi sallamar sai da kunnena ya ɗauko daddaɗar muryarsa, hannunsa riƙe da Shaddad. Na ɗan kau da kaina na ci gaba da duba littafin, tunda na kasa fahimtar komai a cikinsa. Shaddad ya rugo yana cewa, "Anty ga uncle." Na ture shi tare da cewa, waye haka, da Allah ni matsa can. Ya ɓata fuska, "Anty kin gan shi nan fa." Don kada Shaddad ya fahimci wani abu sai na ce sannu da zuwa. Bai amsa ba sai ya ɓata fuska tare da taɓe baki. Na zo ne kawai in gan ki, tunda kina lafiya shi kenan ni na tafi. Ban motsa daga inda nake ba na ce a gaishe su. Ya ciro kuɗi ya ba wa Shaddad, je ka zauna sai na dawo. Ya ce in ka dawo za ka tafi da ni? Ya ce sai ka yi hutu. Ya juya ya fita. Na bi shi da kallo hatta tafiyar shi ta lafiyayyun maza ne. Komai nashi burge ni yake yi. Daidai soron ya juyo idanuwanmu suka kalli juna har ciki. Ya zare nashi idon ya kalli gaban shi. Sannan ya buɗe ƙofar ya fita. Na lumshe ido tare da shaƙar ƙamshinsa. Tsaf na miƙe na nufi ƙofa ina leƙen shi. Ya miƙe da nufin fita daga layin ina zaton ba da mota ya zo ba. Na buɗe ƙofar ina leƙen shi har sai da na daina ganin shi. Shaddad na samu ya yi wada-wada da kuɗin da ya ba shi. 'Yan 200-200 ne guda 10. Na kwashe su na koma ɗaki na zauna bakin gado ina tunani. Damuwa ta ban san zaman da za mu yi ba. Cikin kwanaki shagali na ƙaratowa kuma karatuna na ƙara ɗaukar zafi don mun kusan fara jarabawa. Rahama ke shirya komai na game da walima. Ana gobe ɗaurin aure na dawo makaranta wujiga-wujiga. Na iske gidana dam da jama'a. Rahama ce da maƙota har da dangin mijinta suna ta aiki. Wasu na wankin naman kaji, wasu na wankin kayan miya. Turus na yi yayin da maƙota suka soma faɗin ga amarsu. Guntun murmushi na yi tare da gaishe shi sannan na shige ɗaki. A zuciyata na ce kai su Rahama da ƙarfin hali, ita kuma sai haɗa murhu take yi. Ta zo ɗaki ta same ni, don Allah kada ki nuna fushi ko wata alama da za a gane da wata matsala. Na ce wai ni duk ba waɗannan ba, ina kika samu kuɗin yin wannan shagalin? Ta ce daga taskar ango. Na ce shagali, Allah ya ba ku sa'a. Ɗazu Inna ta kira ni ta ce min tun jiya suna Kaduna ita da danginta. Ta ce min ya kamata na taho. Rahama ta ce Mama ta ce gaskiya can ya kamata a tafi. To sai dai mu bar walimar sai ranar Lahadi ko me kika gani? Na ce to ni dai gobe sammako zan yi, kafin dare an gama suyar kaji an yi miya. Duk ta ba wanda suka taya ta aiki. Da duku-duku muka gama shiri ni da Shaddad sai ga Rahama da direbansu. Mama ma ta shirya. Rahama ta ce a ɗebi naman da drinks a tafi da su ko? Na ce duk yadda ta gani. Tunda kajin da yawa sai ta ɗebo sosai 10 daidai muna Kaduna. Allah sarki Baba, ashe har anko suka fitar gidan cike yake da mutane. Ban zaci ganin haka ba, ashe Baba gayya ta yo. Ɗakin Baba nan Inna ta sauka da danginta. Na ji kunyar ganin 'yan uwanta, amma ganin ba su nuna komai ba na saki jikina suka gaisa da Mama. Baba ta shigo muka gaisa. Ta ce ga fa abincin 'yan ɗaurin aure can na sa a dafo shi a gidan wata mata da ke yin na kuɗi. Baba ta ce ko za a sayo 'yan holoƙon nan ne da ɗan cokali na robar nan a zuzzuba a ciki. Na ce oho. Rahama ta miƙe. Baba kin tambayi wannan ita da ke jin haushi sai ka ce wacce za a yi wa auren dole. Bari in ga abincin. Suka tafi. Inna ta ce da Mama baiwar Allah nan tana ƙoƙari. Allah ya saka mata da alkhairi. Su Mama suka ce amin. Rahama ta dawo tana cewa abinci ya yi kyau. Ta zuba wadatattun kayan lambu yanzu bari a ɗauko naman nan a zuba a kai. Na ba da kuɗin take away ɗin. Nan suka zuba abincin da naman kaji ga drinks innarmu ta ce, to shi babanku kin je kun gaisa? Na ce a'a. Ta ce yana ɗakin Malam Garba ki je. Nan na fita. Shaddad ya biyo ni na riƙe masa hannu. Ina jin lokacin da wasu ke cewa hala wannan shi ne ɗan nata. Ban damu da in juya in ga ko su waye ba, na fita. Mun gaisa da Baba. Ya ɗauki Shaddad tare da cewa Muhammadun ne wannan? Na ce shi ne. Ya ce to Allah ya yi masa albarka. 'Yan ɗaurin aure sun zo an ce nan suka kwana gidan aminin waliyinsa ko? Na ce i, duk da ban sani ba. Ya ce to Hafsatu ke dai ba ƙanƙanuwar yarinya ba ce. Allah ya kawo mu lokacin aurenki. Don Allah ki yi haƙuri ki zauna da mijinki lafiya tare da ladabi da biyayya. Ni dai in kin min haka kin gama min komai. Ya yi mata nasiha sosai ya ce to alhamdulillahi.
Yayanki Umar shi ne ya sai miki gado da kujeru daidai ƙarfinsa. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba.